أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ramadan in the Hadith. When the month of Ramadan enters, it becomes easier to enter heaven and more difficult to enter hell, as Allah Ta'ala makes it easier to perform good deeds and more difficult to do sins. Saboda haka yawancin ayyukan alkhairai a cikin Ramadana ana ruɓanya ladaddakin, shi yasa ƙofofin rahama a buɗe suke. Yana wahala kuma aikata saɓo, saboda shi wannan wata wata ne na alfarma kuma wata ne na ibada. One reason is because the shayateen, su shaidanu, who usually encourage us to do sins by putting thoughts in our hearts. Su shaidanu suna sa mana wani zulumi a cikin zukatanmu. Are chained up, ana ɗaure su ne, ana zanzame su, And can no longer influence us. Kwata-kwata ba za su samu dama da ikon su janyo ra'ayinmu ta yadda za mu karkace mu aikata wani abu na sabo ba a wannan wata mai albarka. Saboda haka wannan hadisi yana nuna mana cewa bawa yana da damar ya aikata ayyuka na alkhairai da yawa masu ɗimbin yawa. Allah ya sa karɓaɓɓu ne, Allah kuma ya gafarta mana a wannan wata, ya ‘yanta mu, ya kuma mana rahama duka a wannan wata. Amin.